Kaduna dai ƙarƙashin gwamna Uba Sani ta buƙaci alhazai maniyatan jihar Kaduna da su gudanar da ayyukansu cikin natsuwa da kuma addu'o'in samun zaman lafiya da kuma ci gaba yayin da suke gudanar da aikin hajji na bana a ƙasar Saudi Arabia. Haka kuma gwamnatin ta buƙaci maniyata aikin hajji na bana na shekarar 2026 da su bi dokokin ƙasar ta Saudi Arabia tare da zama jakadu na gari yayin da suke gudanar da ibadar su a ƙasar. Hakan na zuwa ne a yayin ƙaddamar da soma jigilar maniyatan alhazai na jihar Kaduna. Mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna Dr. Hadiza Balarabe Sabuwa, wacce ta wakilci gwamnan a yayin taron da ya gudana a sansanin alhazai na wucin gadi da ke Mando a jihar Kaduna, ta buƙaci maniyatan da su zama jakadu na gari.
Da ya ba ku wannan dama, muna kuma addu'a Allah Ubangiji ya karɓi ibadar ku, ya sanya hajji mabrur, ya tsare ku a tafiya, ya kuma dawo mana da ku lafiya. Manyan baki da maniyata, a ƙarƙashin jagorancin gwamna Uba Sani, gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauki matakai da suka wajaba domin tabbatar da cewa maniyatarmu sun samu kulawa mai kyau daga fara tafiya har zuwa dawowa gida. A shirye-shiryen wannan hajjin, gwamnatin jihar ta gyara tare da inganta sansanin alhazai na Mando, wannan kenan da muke ciki, don ya dace da na zamani. Yanzu sansanin yana da ɗakunan kwana masu kyau irin na otal, ingantattu da wuraren tsafta, babban zauren taro da yanzu kun ga shine muke amfani da shi. Yayin da kuke shirin wannan tafiya mai tsarki, ina roƙonku da ku ci gaba da aiki da dukkan shawarwari da koyarwa da aka baku. Ku sani, ku kasance masu haƙuri, ladabi, tawali'u da mutunta juna. Ina kuma jaddada muhimmancin ku kula da wasu abubuwa kamar haka. Na farko, ina son ku bi umarnin jami'an da aka ɗora wa kula da ku da jagorancin ku. Ku kiyaye dukkan ƙa'idojin tafiya da tsaro. Ku mutunta dokoki da al'adun ƙasar Saudiya. Ku guji duk wani abin da zai ɓata sunanku ko mutuncin jihar Kaduna da Najeriya baki ɗaya. Ku yawaita addu'a domin kanku, iyalanku da jihar mu Kaduna da kuma ƙasar mu Najeriya.
A nasa ɓangaren, mai martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmadu Bamalli, ya umarci maniyyatan da su kasance jakadu na gari tare da bin dokoki da kuma kiyayewa.
Akwai abu wanda yake da mahimmanci wanda ke shi ne tun daga nan gida dole ku kiyaye shi. Nan ina muku magana ne nan ba matsayin sarki ba, amma a matsayin jakada wanda ya yake ya aiki a harkar ƙasashen waje. Daga airport ɗin nan, wurin checking kayan ku, mutum ya tabbatar da irin cewa bai ɗauki wani abu wanda yake wata ƙasa ta haramta shi ba.
Shugaban hukumar Abubakar Salihu ya yaba wa gwamnatin jihar Kaduna kan namijin ƙoƙarin da ta yi na inganta sansanin alhazan da ma irin tsare-tsaren da ta kawo na ci gaba a wannan shekara.
Kuma muna so a isar da godiyarmu ga mai girma gwamna, saboda duk wani abu da muka kai masa inda ya shafi wato wannan hukuma ta alhazai, kuma abin da ya shafi kyautata ma alhazai, to mai girma gwamna yana taimakawa. Duk wani ainihin gyare-gyare da aka gani a wannan sansani, tun daga hanya da kuma duk wasu abubuwa da ake gani, duk sai da sahalewarsa da kuma ainihin ƙarfafa gwiwarsa da yake yi mana, wato ake samun cin wannan nasara. To haka muke, akwai abubuwan da ake yi wanda su ba ganin su ake ba, kamar yadda za a ga gine-gine da sauransu.
Wasu daga cikin maniyyatan alhazan sun yi ƙarin bayani a yayin taron.
Umar Abubakar, kai wallahi kamar ma ban taɓa jin farin ciki kamar yau ba. Alhamdulillah, na ji daɗi sosai. Allah abinda muke ƙoƙari dama a kai kenan, tunda dama abinda zai kai mu kenan Allah. Ina jawo hankali su akan su yi haƙuri da Allah. Haƙuri ne shine babban abin da mutum zai yi ya cimma abin da yake so.
Zahiri an ga mana a wajen bita, kuma muna shirye ne mu bi doka da oda.
Wanda ya bi doka da oda zai zauna lafiya, wanda ya saba ko za a saba mishi.
Rukunin farko na alhazan maniyata na jihar Kaduna dai an tsara za su soma tashi ne daga misalin ƙarfe 2 na daren ranar Alhamis ɗin nan, 14 ga watan Mayu, domin tafiya ƙasar ta Saudi Arabia. Yusuf Jibril Zizo, Bakandamiya TV.